Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya bamu ikon kasantuwa a daidai wannan lokaci, da kuma ya bamu iko daga da mu yi wani abu wanda zai taimaki al'umma, zai taimaki kannan mu yara masu tasowa, domin tallafa masu akan harkar bunƙasa ilimin su a matakin primary school level. Haka Allah, wannan abun ba mu yi shi don wata manufa ba sai don mu taimaka ma yaran nan. In ma wani zai ce an yi shi da wani manufa, su wa'annan yaran ko zaɓe ma ba su isa su je su yi ba, ballantana muna mai expecting cewa za su zaɓe mu. Mun yi wannan abun ne domin Allah ya ce in ya baka dama, to ka ba da gudunmuwa ka daidai gwargwadon abin da hali ya bada. Tunda Allah ya ƙudurce mu da fitowa wannan takara, muke faɗi tashi da taro da sisi da gudunmuwar da al'umma ke bamu, muke fiddawa domin mu taimaki wa'annan mutane da muke so mu shugabanta. Shi wanda zaka shugabanta, sai ka nuna mai cewa in ka bashi wannan aiki zai iya. Shi yasa ba dare ba rana, da sanyi da zafi, muke ƙoƙarin mu ga duk abin da muka samu mu taimaka ma al'umma, domin khairun nasi man yanfa'un nasi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sabili da haka, kwamitin mu na education muka ga ya dace mu kullo da wani shiri wanda zai taimaki yara a matakin primary school level, kasantuwar irin kalubalen da ake fuskanta na taɓarɓarewar tattalin arziki, na ganin cewa wasu yaran ma suna zuwa makaranta ba tare da littafin ba ma. Kuma ko ya san cewa karatu bai yiwuwa sai da littafi, sai da abin rubutu ga baki ɗayansu. Shi yasa a daidai ɗan gwargwadon iko da halin da Allah ya bamu, ba mu ce za mu iya yin duka ba, amma cikin arzikin da Allah ya ara mamu, muka ga ya dace mu fiddo mu ma mu taimaki wa'annan mutanen ko wa'annan yara, domin mu ma ba mu san inda za mu tsinci wannan alkhairi ba idan Allah ya so ya yarda. Muna kira ga al'umma da don Allah don Annabi sai an fito an kama. Harkar ilimi ba harka bace da za a yi wasa da ita ba, harka ce da dole sai all the relevant stakeholders involved, kowa ya zo ya kama domin a taimaka a haɓaka harkar ilimi, domin shi ilimi gishirin zaman duniya ne, kuma shi ilimi jigo ne. Duk wanda baya da ilimi za ku ga ya bambanta da mai ilimi. A shi yasa kullum a cikin ƙudurinmu na shugabancin ƙaramar hukuma, idan Allah ya bamu nasara, za mu yi ƙoƙari mu ga mun farfaɗo da harkar ilimi a matakin primary school level in Allah ya so ya yarda. Muna sanar da tarin matsalolin da ke akwai, mun san kuma irin ƙoƙarin da gwamnati take yi. To amma insha Allah ina ma al'ummar ƙaramar hukumar Katsina albishir, idan Allah ya ara mu lokacin shi, ya ara mu damar shi, muka zama shugabanni na wannan ƙaramar hukuma, to za mu tsaya tsayin daka, za mu yi aiki kuma ka'in da na'in don ganin cewa harkar ilimi an farfaɗo da ita, mun dawo da darajarta a wadda aka santa a tun zamanin iyaye da kakanni. Muna godiya ƙwarai da gaske da mutane da suka kama wajen yin wannan program ɗin. Ba zan sauka a wannan teburi ba sai na yi godiya ga ubana Alhaji Idi Kwado bisa ga gudunmuwa da ya bamu ta littattafai, ta magunguna da sauran abubuwa da shawarwari da yake bamu tun daga muka fito wannan takara. Muna godiya da ES wadda tun da muka fito takara ita ma bata ƙasa a gwiwa ba, take ba mu gudunmuwa, take kasantuwa, take shiga kuma cikin lamuranmu. Har ila yau muna godiya da irin su Alhaji Shehu Abu da Injiniya Kabir Kofar Soro da Alhaji Abu Ali Abu Albaba da suka taimaka wannan program ɗin ya kasance a inda yake. Ba zan gama ba kuma sai na yi godiya ta musamman ga kwamiti na ilimi, wanda ba ni ba su ko sisin kwabo, su ma suka ga ya dace su shigo su kama mu domin aikata aikin alkhairi. Shi aikin alkhairi in ka yi shi, ko da ba da kuɗin ka yi shi ba, amma ka shiga aka kama aka yi shi da kai, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ma lada akwai ta a cikin kasan ladan. Haka kuma aikin zunubi in aka hada aka yi shi da kai, to wannan kamashin shi ma kana da shi. To haka tsakani da Allah, kwamiti na education sun ba da gudunmuwa 100% sun tsaya tsayin daka wajen wata ɗaya da rabi da ya wuce suka kama aka tsaya aka yi tsari. Sannan su kansu head teachers ɗin muna masu godiya, daga makarantu guda 24 da muka ɗauko sun ba mu haɗin kai ƙwarai da gaske. An yi da son zuciya, an ɗauko ɗaliban nan ba tare da wani bambanci ba domin a gani an taimake su. Ina son tabbatar muku da cewa idan Allah ya ba mu ƙaramar hukuma, za mu linkin balinkin balinkin wannan abin da muka yi, Allah ya so ya yarda. Muna da shirye-shirye mai kyau na harkar farfado da harkar ilimi a matakin primary school level, kuma Allah ya so ya yarda, da kyakkyawar zuciya Allah zai kama mu ya taimake mu ya shiga cikin wannan hidimar domin mu ma mu samu mu fita kunya al'umma. Mun kwana da sanin cewa shugabanci a daidai wannan lokacin ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba, musamman a ƙaramar hukumar mu wadda take da faɗi, take da girma, take da al'umma mabambanta. Mun kwana da sanin cewa aiki ne jawur muke nema, amma shi shugabanci idan mutanen kirki ba su shiga ba, to za a bar mutanen banza su dominating wannan scene ɗin.
Wanda kuma an san illar zaɓen mutanen banza a cikin al'umma. Amma za mu sadaukar da kanmu da lokacinmu da ƙuruciyar da Allah ya bamu don ganin cewa mu ma mun ba da ƙarfi, mun ba da commitment namu wajen ganin cewa ilimi ya haɓaka, kuma mu ma mun sauke nauyin da Allah zai rataya mu akan mu. Muna godiya da a lot of stakeholders irin su Alhaji Abraham Marafa da sauran mutane da wanda lokaci ba zai iya bari na an faɗi ba bisa ga wannan gudunmuwa da suka bada. Kuma a daidai wannan lokaci ina so in yi roƙo ga duk wanda yake halarta wannan wajen, don Allah don Annabi, abin da nake buƙata a wajen ku shine addu'a, Allah ya kama mu a cikin wannan hidima da muka sa kanmu. Ita hidima in Allah bai shiga ba, to mutum yana cikin tashin hankali. Shi yasa kullum muke addu'a Allah ya kama mu, ya kama mu, kada ya bar mu da iyawanmu. Ba mu iya ba, shine wanda iya, ba mu sani ba, shine masani, kuma ba mu san komai ba, shi ya fi mu sanin komai tunda shi ya halicci duniyan baki ɗaya. Muna tawassali da sunayen shi guda 99. Allah subhanahu wataala, in wannan mulki alkhairi ne, Allah ya bamu. Idan ya bamu kuma, Allah Ubangiji ka karkato da zukatanmu wajen ganin mun taimaki al'umma, mun taimaki al'umma, mun taimaki al'umma, domin al'umma na cikin wani mawuyacin hali. Duk shugaban da ya zo da bai da tausayi, ya Ubangiji Allah ya ƙara kaudawa mu shi. Mu da muke buƙatar wannan shugabanci, Allah ya sa mu ƙaunar talaka da kuma son kamanta adalci a wannan shugabanci da muke nema. Kuma idan Allah ya bamu, ya kama mu, kuma muna roƙonku da addu'a a kama mu da shawara da tunatarwa da tuntuɓa. In Allah ya soya da mu kuma za mu zama nagari, za mu zama masu ɗaukar shawarwarin da za a bamu domin mu ciyar da ƙaramar hukumar mu gaba. Ina godiya ƙwarai da gaske da duka wanda suka halarci wannan taron, suka bi duk abin da suke yi domin su zo su halarci wannan taro namu, da mata da suka fito da yara da matasa. Ga matasan mu nan na jam'iyya muna gani, kuma muna godiya da gudunmuwa da kuke badawa. Duk inda muka taka muna ganin ku. So mun yi acknowledge effort ɗin da kuke da 'yan takarkarin kansiloli na da suke mara mana baya a duk inda muka je, suke kamawa, suke ba da gudunmuwa, da jam'iyyar mu gabaki ɗaya, jam'iyya uwar kowa, muna biyayya a jam'iyya, da all the relevant stakeholders irin su Alhaji AA Ramawa da su Alhaji Lolo da Kare da su Alhaji Muhammad Usman Sarki, duka wanda suke kawo a cikin wannan, muna godiya ƙwarai da gaske. Ba zan iya kama sunan kowa ba, amma muna godiya ƙwarai da gaske. A yanda kowa ya zo nan lafiya, Allah subhanahu wataala kuma ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.